Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na Fatawoyin Rahama, shirin da yake ba ku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da saƙon tambayoyin ne ta cikin wannan shiri ta hanyar aiko da rubutaccen saƙo ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455. Kuma za a iya aiko da saƙon ta kan adireshin imel na fatawoyinrahama@yahoo.com da ma shafin Fatawoyin Rahama da ke kan shafinmu na sada zumunta na Facebook. A yau dai muna Lahadi 20 ga watan Rabiu Thani shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen talikai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 12 ga watan Oktoban shekarar 2025 miladiya. Kamar kowane lokaci, cikin yardar Allah a yau ma muna tare da shi malamin namu Farfesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo OON, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da ke Kano, wanda kuma yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Ni sunana Mubarak Hamza Adamu da zan kasance tare da ku cikin shirin a daidai wannan lokaci. Kuma a cikin shirin namu na wannan rana kai tsaye za mu shiga karanto tambayoyin naku domin jin amsoshinsu daga malam. Akarmakallawa, cikin shirin namu na wannan rana tambayar mu ta farko, mai tambayar yake cewa don Allah malam, wace addu'a za a yi domin magance yawan kokwanto, wato waswasi?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Bayan haka ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A waswasi daga shaiɗan ne. Allah ce allazi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Wanda yake yin waswasi a cikin ƙirajen mutane, daga aljanu yake ko daga mutane. Saboda haka shaiɗan shi yake jefa wa mutum waswasi a cikin ransa, ya jefa masa waswasi game da abin da ya shafi mahalicci. Ya ce in Allah ne ya halicci sama da ƙasa, ya halicci kaza kaza, shi wa ya halicce shi? Ya sa masa wasu saƙe-saƙe marasa kyau don ya kawo masa ruɗani a cikin imaninsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ji haka to ya ce amantu billah, ko ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Saboda haka ya nemi tsarin Allah daga shaiɗan wanda yake mai abin, wato abin la'anta. Saboda haka neman tsarin Allah shine abin da mutum zai yi. Idan wani abu ya sa masa na waswasi, ya ƙoƙarin ya sa masa shakka da kokonto a cikin imaninsa, ya ce amantu billah, ce na yi imani da Allah. Kuma cikin abin da ya shafi ibadarsa ne, abin da ya shafi alwala ko wanka ko sallah, yana masa waswasi ya kasa gane me yake ciki. In alwala ce, ya ta jin cewa ko bai wanke kaza ba, ko bai shaƙa ruwa ba, ko guri kaza ruwa bai same shi ba. To ko a sallah ya riƙa sa masa waswasi, raka'a uku yayi ko huɗu yayi ko biyu yayi ko uku yayi. Ko wajen wanka ya riƙa sa masa waswasi, bayan sa ruwa bai same shi ba, ta kwara ruwa a jikinsa amma yana ta shakka. To amfanin wannan, maganin wannan shine watsi da wannan waswasin. Maganinsa shine mutum ya yi watsi da duk wani waswasin da shi ne yake saƙa masa a ransa. Ya saƙa masa cewa ko alwalan nan da ya yi baya da tsarki, kawai ya manta da shi, ya je ya sallarsa haka. Ko in ya gama alwala sai kawai ya sa masa ci ai bai shakar hanci ba ko bai shafar kai ba. Har ya je ya tsaya a sahu sai ya dawo ya ce ai bai shafar kai ba, sai ya sake alwala. Ya kuma koma ya shiga masallaci sai ya ce kai anya ba lama a bayan jikin kafar ka, je ka sake. To amfanin abin nan, maganin wannan shine watsi da wannan waswasin. Duk abin da ya saka maka a ranka kawai ka ɗauka ƙarya yake, ba gaskiya ya faɗa ba. Ka ƙaryata zuciyarka, ka je ka yi sallar ka haka. In raka'o'i ne yake maka shakka, kayi uku ko kayi huɗu, kawai ka ɗauka a huɗun kai. To wannan shine zai magance maka wannan waswasin har ya gaji ya ƙyale ka.
Amma matuƙar dai in yayi maka waswasin zaka daka ta tashi, in sallah kake ka yanki, in wanka ne kayi ka fito ka kuma komawa ban ɗaki ka ta kwara ruwa a jikinka, in alwala ce kayi ka gama ka dawo farko ka sake ka dawo farko. Wani sai mutum ya 30 yana alwala, wani ya awa 1 yana wanka, ya kasa gamsuwa da cewa wankan yayi. To in dai zai riƙa dakata waswasin, to kuma har abada ba zai rabu da shi ba. Shi yasa malamai suka ce maganin waswasi shine watsi da shi, ka karyata zuciyarka yayin da shi ya saka maka cewa kaza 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 ne. To in yayi ya gaji zai ƙyale ka, ya so kuma ya bincike wata hanyar daban, tunda dai ba gaba ɗaya zai rabu da kai ba. Amma dai ta nan kafi ƙarfinsa, ya ga in ya buga ya buga ya gaba nasara, to zai sake kuma lale. Wannan shine maganin waswasi.
To malam, wannan tambaya take cewa wanda yake yin azumin kafara kwanaki 60 sai rashin lafiya ta kama shi bai gama ba, yaya ya kamata yayi?
To duk mai azumin kafara wanda zai yi wata 2 a jere ba tare da ya sha ba, idan wani abu ya gitto na larura, ko dai larura ta rashin lafiya, ko kuma in mace ce larura ta haihuwa, ko larura ta jinin al'ada, wannan ba zai yanke masa azuminsa ba. Ko kuma larura ta shari'a, misali a ce yana ciki sai sallah ta zo, to kaga ranar sallah ce yana cikin azumin sai aka zo sallar layya, to kaga ranar sallah ba maganar yayi azumi, shikenan sai ya datse. Ko yana cikin yi sai Ramadan ya faɗo, to sai ya dakata yayi azumin Ramadan, ya yi sallah, sannan ranar 2 ga sallah sai ya ɗora. So duk wata larura da shari'a ce ta ce a tsaje azumi a lokacin, ko kada a yi azumi a lokacin, ko kuma wani abu na rashin lafiya da mutum ba zai iya yi ba, to ba zai datse masa jerin gwanon azumin mukansa ba. Saboda haka mutum ne ya yi azumi, zai yi azumi wata 2, ya yi kwana 40, sai ya faɗi rashin lafiya, to shi kenan sai ya bari sai ya warke. In ya warke to sai ya ɗora daga inda ya samu sauƙi.
To malam, menene hukuncin wanda ya haddace Alƙur'ani amma daga baya ya manta da ganganci?
To ba daidai ba ne mutum ya bari ya manta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'ahadul Qur'an fa wallazi nafsi biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min al-ibli fi uqliha. Nabi ya ce ku kula da haddar Alƙur'ani, ku kula da har da Alƙur'ani ku. Ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, Alƙur'ani ya fi saurin kuɓucewa fiye da raƙumi da yake cikin dabaibayinsa. Raƙumi da yake cikin dabaibayi zai iya bacewa ya gudu. To haka Ƙur'ani ya fi wannan saurin kuɓucewa. Saboda haka ana son a ta bibiyar Alƙur'ani ta hanyar karanta shi yadda ba zai tafi ba. Akwai hadisai da suka zo da suke maganar cewa wanda ya haddace Ƙur'ani ya manta za a yi masa azaba kaza kaza, wannan duk ba su inganta ba. Duk ba su inganta ba. Abinda ba a so, abinda ya fi komai muni shine mutum ya karanta Alƙur'ani kuma ya ƙi aiki da shi. Wanda ya fi komai muni ya ma fi wanda zai karanta ya manta. Wanda zai karanta shi amma kuma ya ƙi aiki da shi. Yana jin yana karatu Alƙur'ani na cewa yi kaza, Alƙur'ani na cewa ka guji riba, kuma yana cin riba. Alƙur'ani na cewa ka a sha giya, shi ko yana shan giya. Alƙur'ani na cewa kar ka kusanci zina, yana karanta amma kuma yana zinarsa. Wanda ya ce ka kusanci cin kuɗin mutane ba bisa gaskiya ba, shi kuma yana cutar da mutane. To wannan ya fi muni ƙwarai da gaske. Ya fi muni shine wanda Allah subhanahu wataala ya magana ce cewa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayati fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Allah ya ce wanda duk ya bijirewa ambatona shine Alqur'ani, to yana da rayuwa ta kunci, inji Allah. Zai rayu cikin kunci a duniya, a cikin kabari, kuma bayan ya tashi a lahira zai su gamu da kunci. Kuma za mu tattaro shi a ranar gobe kiyama yana makaho. Ce ya Ubangiji, ya aka yi ka tattaro ni makaho bayan da ina gani? Allah ce to kamar haka ne ayoyinmu suka zo maka kai biris da su, to kai ma haka yau za a yi biris da kai. To kaga wannan ba wai karanta ya manta ba, a'a, karantawa yayi ko aka karanta masa amma yake aiki da ita, ya watsar da ita. To wannan yafi muni sama da wanda zai karanta ya manta.
Ko kuma ya yi sakaci ya manta, amma shi kansa sakacin a manta ba daidai ba ne.
Na'am. To malam, wannan tambaya kuma cewa take, shin kowace halal tana iya zama sunna a musulunci? Sannan cin naman doki yana daga cikin sunna ne?
Akwai mubah, akwai abin da ake cewa halal, wato mubah. Akwai kuma abin da ake yin shi da niyyar kusanci, neman kusanci ga Allah subhanahu wata'ala. Da Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa idza halaltum fasadu, idan kuka cire ihramin ku, ku je ku yi farauta. A nan ba wanda zai ce Allah ya yi umarni da a yi farauta bayan mutum ya sauke ihraminsa, ya gama umara ko ya gama hajji, to ya shiga daji farauta. Ce me yasa? Ya ce saboda Allah ya ce in an sauke ihrami a tafi farauta. To wannan al'amru ne lil ibaha, ana nufin in mafarauci ne to yanzu ya halatta ya ci gaba da farautarsa. Ba wai ana nufin cewa ku tafi ku yi farauta ba. Ci da sha wannan duk ibaha ce. Allah ce fakulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ku ci ku sha, kada ku yi almubazzaranci. Qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq. Cewa ne ya haramta kayan ado da Allah ya fitarwa da bayansa ko kuma daɗaɗan abubuwa na arziki, waye ya haramta? Babu. Saboda haka amfani da kyawawan abubuwa da daɗaɗe da kayan ado, wannan duk halal ne, Allah ya halatta wa mutane su yi. Idan suka yi dan su yi samu dama, wato su samu wani ƙarfi su ci su sha dan su samu wani ƙarfi na bautar Allah. Wato mutum ne ya ci abinci don ya ji samu ƙarfin da zai tashi ya yi bautar Allah, wannan yana da lada. Kan mutum ne ya bacci da wuri saboda ya tashi da daddare ya yi ƙiyamun laili, saboda haka yake kwantawa ya bacci da wuri. Wannan baccin mubah ne, halal ne, ba wai an tilasta masa sai ya yi bacci a lokacin ba, amma kuma ya yi shi ne nan dan ya zanto taimako gare shi ya tashi ya ibadar dare. To kaga anan baccin sa yana da zai zama lada. Shi yasa ake cewa al-mubahat tanqalibu ta'at bi niyyatin salihah. Wato mutumin da zai yi aiki na halal yana iya juyewa ya rikide ya zama da'a, amma saboda niyyarsa, kyakkyawan niyyarsa. Shi yasa Abu Musa al-Ash'ari yake cewa Abu Mu'adh ibn Jabal, inni ahsibu nawmati kama ahsibu qaumati. Ina neman ladan baccin da nake yi kamar yadda nake neman ladan kiyamul laili da nake yi. Wato wannan baccin ladan yana ma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Mutum ya tara da iyalansa ma sadaka ce. Sahabbai suka ce ayati ahaduna shahwatahu fa takunu lahu sadaqa. Yanzu ɗayan mu zai biya sha'awarsa kuma ya zanto masa sadaka, ladan sadaka. Annabi ya ce ara'aytum law wada'aha fil haram akana lahu wizr wa kadhalika idza wada'aha fil halal. Me kuke gani da a ce zuwa yayi aikata haram ba zai zama yana da lada ba? Suka ce yana da alhaki ba? Suka ce yana da alhaki. To haka nan in yayi abin da yake halal. Saboda haka mutum zai riƙe halal dan ya kare kansa daga fada haram, ko ya yi halal dan ya samu ƙarfin aikata wani abu na ibada, to wani lokacin zai zama masa da'a. Cin naman doki ga kaulin malaman da suka halatta cewa ana iya cin naman doki, wannan kamar sauran cin abinci ne, kamar a ce ka ci shinkafa ko ka ci masara ko ka ci alkama. Ba wanda zai ce wanda ya ci alkama ya yi sunna, ko ya ci masara ya yi sunna, ko ya ci abin nan, ko ya ci kaza, ko ya ci nama, duk wannan ba mubahat ne, abubuwa ne na halal. Sannan kuma yau a ce kuma ka sayan doki sunna ne, to waye yake da kuɗin sayan doki da zai in ka riƙa ci? Saboda haka da cin doki wanda ya ce ya halatta da su ne jumhur, ba wanda ya ce yin cinsa da lada ya fi wanda, ko wanda ya ci shi ya fi wanda ya ci kaza lada, ko ya ci kifi lada, duk babu wannan.
To malam, wannan tambaya cewa take, idan mutum yana karatun Alƙur'ani ya zo inda aka ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin zai dakata ya yi salati? Haka idan yana cikin sallah kuma ya ji an ambaci sunan Annabi, yaya zai yi?
Shi karatun Alƙur'ani ibada ce mai cin gashin kanta, shi kuma salatin Annabi sallallahu alaihi ibada ce mai cin gashin kanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-bakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alaihi. Marowaci wanda aka ambaci sunana a gabansa ya ƙi min salati, wato Ana zance sai aka kawo sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai shi ba zai yi salati ba. Kamar a majalisi ana karatu a ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi yayi gum, ai ta faɗa yayi gum, a ce to wannan marowaci ne. Shi karatun Qur'ani shi kuma akan kowane harafi mutum yana da lada. Akan kowane harafi, yanzu cewa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, wannan Muhammadun din da ya faɗa, mimun din yana da lada, ha'un din yana da lada, mimun din yana da lada, yana da lada, kowane lada za a linka masa shi gida 10 ila adhafin kathira. Saboda haka shi kansa ambatan sunansa a cikin karatun Qur'ani yana ɗauke da ladaddaki ne ba iyaka. Saboda haka shi wata ibada ce a nan yake mai cin gashin kanta. Haruffan sunan annabi da ya zo cikin Alkur'ani yayin da yake karanta shi su kansu ladan ne. Saboda ba buƙatar sai ya datse ya yi salati a gurin. Amma yana karanta hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama, karanta hadisan annabi ba dai yake da karanta ayar Alkur'ani ba. Shi Alkur'ani ana karanta shi muta'abbadun ne bi tilawati. Sabanin shi hadisi ana karanta shi dan a kwaikwayi addini, a samu yadda addini yake a yi aiki da shi. Saboda haka anan ba abin da ita kuma sallah ita ma hai'a ce, wata sifa ce da take keɓantacciya. Abinda aka ce ka yi a lokacin shi ake bukata ka yi. Kakka daɗa, kakka rage, kakka zo ka da wani abin da ba a ce a yi shi a sallah ba ka yi shi. Ko da a wajen sallah abu ne mai kyau, ko da a wajen sallah abu ne mai kyau. Kaga masallaci aka ce in yayi ruku'u kai karanta Alqur'ani. Karatun Alqur'ani abu ne mai kyau. A cikin sallar ma yana daga cikin abin da aka shar'anta masa yin sa yayin da yake tsaye ya karanta Alqur'ani. Fatiha ma ta zanto rukuni ce. Dan mutum zai sallah ya karanta Fatiha bai da sallah. Sannan ya karanta abin da ya sauwaƙa na Alqur'ani. Amma da zarar ya ruku'u to kuma an dakatar da shi da karanta Qur'ani. A lokacin ba zai ce ai Qur'ani maganar Allah ce ba, kuma Allah ya yarda in karanta shi a cikin in karanta shi Alqur'ani, kuma ya ce wanda yayi harafi ɗaya yana da bari ni kawai Qur'ani zan ci gaba da karatu. In yayi haka ya sallar shi ma ta ɓaci. Sai kawai ta karanta Qur'ani a ruku'u da sujjada, ba sallar da Annabi ya koyar yake yi ba. Saboda haka shi ta sallah hay'a ce makhsusa, wata sifa ce da aka keɓance ta. Aka ce in ka yi sujjada ka karanta Qur'ani. Ba aka ce ai qul huwallahu ta'dilu thuluthal Qur'an. Annabi ya ce qul huwallahu tana daidai da 1/3 na Alqur'ani. Don haka ni yanzu in nayi sujjada ita zan karanta sau 3. In kai haka to ka zo da wani abu bid'a da Annabi bai imani da shi, bai yarda da shi ba, kuma ya hana ka ma. Annabi ya ce inni nuhitu an aqra alqur'ana raki'an aw sajidan. Shi da kansa ma yake sallah sai ce an hana ni. Ba ya hana shi Allah. Ya ce an hana ni in karanta Qur'ani da in nayi ruku'u, an hana ni in karanta Qur'ani in nayi sujjada. Saboda haka abinda bai zo ana yin shi a sallah ba, ko da a wajen sallah abu ne mai kyau, kai ko da a cikin sallah ana yin shi a wani wuri, aka zo ka yi shi a wani wuri bai karbu. Mutum ne ya ce shi yanzu in yayi zama tsakanin sujjada da sujjada zai karanta tahiyya. Karanta tahiyya sallah ce, an yadda a yi ta a sallah, amma an yadda a yi ta ne yayin da aka gama zama biyu a yi, ko in an gama zama na ƙarshe a yi ta. A nan aka shar'anta ta. Amma da mutum zai ce shi yana ganin ta yi kaɗan, in ya yi ruku, in ya yi sujjada ɗaya ya ɗago kafin ya tafi ta biyu ya yi tahiya ya kuma komawa, a yi masa magana ya ce to tahiya ba salatin annabi ne a ciki ba, ya zaka hana ni? To kaga wannan ya zo da wani abu sabo, kuma sallar shi ta ɓaci. Da zarar yayi wannan sallar shi ta ɓaci. Saboda tana da hai'a, abinda ake a sallah shi ake yi. Ba mu ji cewa a sallah idan an karanta Qur'ani aka ce Muhammadun Rasulullah, annabi sahabbansa suna sallallah a cikin sallah ba. Mu ji ba. In kaga abinda ba a samu ba, to sai mu bari mu yi shi a inda aka samu. Wannan shine addini. Shi addini shine a jaka, ka bi duk inda aka jaka, ba kai ka riƙa sawa kanka dokokin da kanka ba. Allah cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw. Ka tsaya kyam kamar yadda aka umarce ka. Haka Allah ya ga wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka tsaya kyam kamar umarnin nan da aka baka. Wa man taba ma'aka, da wanda suka tuba tare da kai, wato mu'mini da suka bi ka. Wala tatghaw, ka kuce, ka ku zarme, ka ku zarme, ka kuce iyaka. To wannan shine addini. Shi yasa shi kansa annabi ke cewa in attabi'u illa ma yuha ilai, ba na bin wani abu sai abin da aka yi min wahayi. Saboda shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba a ce yayi abin da ya ga dama a addinin ba.
Wahayin da ake masa shi yake, shi yasa a wani lokaci za a masa tambaya sai a ji yayi shiru yana jiran a yi masa wahayi a gaya masa ansar da zai bayar. To kaga daga baya sai wasu ka ɗauka addini kawai mutane ne za su zauna kowa ya ce ai abu kaza yana da kyau anan a sashi anan, ai abu kaza in kai magana sai ce to ba Qur'ani bane, to ba salatin annabi bane. Eh, shi addini tsari ne, abinda aka tsara shine addinin. Amma in ka canza tsarin ka shigar da wani abu a inda ba gurinsa ba, to ko a tsarin ɗan adam in ya tsara abu ya ce ga mota nan a san za a sa lagirito, nan za a sa kaza, nan za a sa kaza, in ka cire shi ka canza masa wuri to sai abin ya zama babbar kwai. To bare kuma addini da ya fi komai tsari. Na'am.
To akarmakallahu, wannan mai tambaya cewa yake yi, na karɓi bashi na naira 100,000 daga 'yar uwata a Saudiya tun shekarar 2021, amma ban biya ba sai yanzu shekarar 2025 da ta buƙaci in biya. Ta ce sai dai in biya ta riyal ko darajarsa a yau wanda ya kai naira 400,000, alhali ita ta bani kuɗin Najeriya ne. Shin wannan ƙarin da take nema ya halatta?
Ina jin a fatoyin da suka gabata mun yi maganar bashi, biyan bashi. Yayin da ka karɓi bashin kuɗi yana da daraja, sai kuma ka zo biya kuɗin darajar su ta kare. To za ka biya daidai kuɗin da ka karɓa ne ko kuwa za a duba darajarsa? Ina jin mun ansa wannan tambayar Kamar wannan za ta yi kama da ita, duk da yana maganar naira da naira ko naira da riyal.
makon da ya gabata.
A mutumin da ya baka naira, mun kawo maganganu uku, to amma za mu ɗauki guda ɗaya ɗin wadda ita ce tafi kama da wato daidai a cikin ansoshin da malamai suka bayar. Mutumin da ya baka kuɗi yana da daraja, ka zo biyan shi amma darajar kuɗin ta faɗi 1/3 na kuɗin ya faɗi daraja. Wato abu ne da lokacin da aka baka 30,000, yanzu in ka zo biya 30,000 ɗin nan ta da, yanzu wajen kusan ka iya cewa 40,000 ko ku ce 45. Wadda 40 shine sulusinta ya ƙaru, 1/3 ya ƙaru. To a nan za a koma ga kimanta, sai a ce to 30,000 ɗin a wancan lokacin me za ta saya? Ce 30,000 ɗin za ta saya abu kaza. To a tambayi abu kazan yanzu kuɗinsa nawa ne? Sai aka ji kuɗinsa kaza ne, to sai ka bayar da wannan kimar. Saboda darajar wannan 30 ɗin ita ce wannan yanzu kuɗin za ka bayar, ita ce 40 ta yanzu. In da darajar 200,000 yanzu ta koma darajar ta 400,000, to 400 za ka bayar. Ba ka ce ai abin nan a kai 200,000 ka karɓa 200,000 za ka bayar. Wannan ba in kai haka ba kai masa adalci ba shi wanda ya baka bashin. Ya baka bashi don ya taimake ka, amma kuma yanzu za ka cutar da shi. Saboda yanzu in ka bashi abin da da zai saya da 200,000 yanzu ba zai saya masa shi ba. Saboda haka in dai har kuɗin kimarsa ta sauka ƙasa da sulusi, annabi yana cewa as-sulusu was-sulusu kathir. Annabi ya ce sulusi yana da yawa. Shi yasa malaman da suka yi wannan magana suka tsaya abin akan sulusi, saboda shine haddil adna, mafi ƙarancin haddi na yawa. Shi kaga kenan za a ce ya faɗi da yawa. In ka ce ya faɗi da sulusi, kamar ka ce ya faɗi da yawa. In ya faɗi da yawa ya kamata a dawo ga kima. Me yake saya wannan kuɗin a da? Sai a duba yanzu wannan abin da yake saya nawa yake, sai a biya wannan kimar. Amma in ƙasa da sulusi ne ɗan abin da ya ƙaru ba yawa, to kuma nan mutunci da sanayya da taimakon juna zai iya sa a kau da kai. Ce ai ɗan ƙarin da aka samu ba yawa, to bai kamata kuma mutum ya keke da keke ta muzure sai an ƙara masa waɗannan ɗan ƙarin kaɗan ba, wanda zai iya ɗauka ya ba mutum kyauta ba tare da ya ji komai ba. Na'am.
To, akramakallahu, wannan tambaya cewa take, malam, wani ne ya samu ɗa ba ta hanyar aure ba, shin za a iya ɗaura musu aure a haka? Kuma yaya matsayin abin da za a haifa wajen gado?
Idan ya haihu da wata ba ta hanyar aure ba, baya hana sai aure ta. Baya hana wannan zina da suka yi ba za ta haramta halal ɗin da Allah ya halatta tsakaninsu ba. Kuma shi ne ma ya dace ya aure ta ɗin, tunda shi ya lalata ta, kamata ta zama shi ya ɗauke ta a haka, tunda shi ya san shi ya riga ya yi mata illa. Bai kamata ya yi mata illa ba kuma a je a juna ma wani bai san me ya faru da ita ba. Saboda haka in suka so yin aure za su yi aure, abinda suka haifa kuma ɗansu ne. Yawanci malamai sukan ce ba zai ci gado ba saboda ba ta hanyar aure aka same shi ba.
Da dai shi ba laifinsa ba ne, ba shi ya ce su yi lalata su haifo shi ba, ba shi ya kawo kanshi ba, lalata su ce ta kawo shi. Saboda haka shi kaddara ce ta hau kansa, amma ba laifinsa ba ne. Don haka bai kamata laifinsu kuma ya shafe shi a rayuwarsa ba. Da haka wasu daga cikin malamai suka ce babu wani dalili ƙarara da za ka iya bayarwa da ya ce ka a bashi gado. Allah cewa yusikumullahu fi auladikum. Al'aulad su ne wanda suka ka haifa, waɗanda ka haifa su ne ‘ya'yanka. Ba a ce haihuwa ta hanyar da take ta shari'a ba, kawai ‘ya'ya aka ce. Kuma mutum baya samuwa ba uba. Dole in ka ga mace ta haihu to da ubansa, sai dai ko a ce ba a san waye ba, amma dai akwai shi. Ce ya kharuju min bayna sulbi wat tara'ib. Dan adam daga abin da yake fitowa daga mace da namiji ta nan ake halittarsa, banda annabi Adam da Hawwa da kuma annabi Isa su ne halittarsa ta zama daban da sauran halittu da Allah ya yi, dan ya nuna ƙudurarsa ta cewa zai iya yin abin da ya ga dama. Ce annabi Adam ba uwa ba uba ya halicci a Hawwa'u daga namiji, ya halicci Isa kuma daga mace ba uba. To wannan dai ya nuna cewa halittar mutum da uwa da uba ba wai ya zama wa Allah dole ba ne. Zai iya yi ko ba uwan ko ba uban, ko da uwar ba uban, ko da uban ba uwar, duk zai iya yi. To saboda haka bayan su duk wani wanda ka gan shi a duniya to yana da uba, sai dai a ce wani ba a san uban shi ba. To sanda kuma ya zama an gane ubansa to shi ne ubansa. A ƙi cewa masa ubansa saboda me? Ba dalili. Lokacin da annabi ya ba da ƙissar Jurayj da matar da aka haɗa baki da ita, wata karuwa aka yi masa sharri, ta je ta yi zina da wani makiyayi, aka ta zo da ɗa cikin banu Isra'ila ta ce ai ɗan Jurayj ne. Shi Jurayj wani bawan Allah ne mai bautar Allah sosai. Ya je yana sallar ta ɗau'i, mahaifiyarsa sai ta kiransa saboda sallah ki ansa mata, wanda kamata yi ya katse sallar ta ɗau'i ɗin ya ansa kiranta. Duk sanda ta zo tana kiran shi, shi ko ya shiga sallolinsa na mai ibada sai ya ki ansa kiranta. To har ran ta ya ɓaci wata rana sai ta yi masa mummunar addu'a, ta ce kakka karɓi ransa sai ka haɗa shi da, sai ka haɗa fuskarsa da ta karuwai. To wannan addu'ar da ta yi masa sai ya zanto Allah ya karɓi addu'arta. Banu Isra'ila suna yawan faɗarsa da yawan ibadarsa. To ka san duk irin wannan sai an samu kuma wanda suke makiya masu hassada da sauransu, sai wasu ce ƙarya yake, ai munafiki da duk wannan ibada da kuke gani. Sai wani ya ce shi sai ya shirya masa sharri tungu. Saboda haka wata suka sa wata mata karuwa ta je gurin wani makiyayi, suka yi lalata, ta yi ciki, ta haihu. Ta zo kawai cikin jama'a su ce ai wannan ɗan wane ne. Aka taru za a je a rushe masa wurin bautarsa, a kashe shi ma, saboda yana wa mutane ƙarya da sunan addini. A zo ya killace kansa, ya kawwame kansa, shi mai bauta, ashe mazinaci ne ma, kaza kaza, irin an tara wawayen gari sun zo su ƙona masa. To shine ya ce to ku bari da Allah in yi raka'a biyu, in yi so ku kashe ni. To da ya raka'a biyu ya roki Allah ya kuɓutar da shi. Sai ya zo kan jaririn ya ce kai waye ubanka? Sai Allah ya furta bakin wannan jariri sai ce babana shine makiyayi, makiyayi ne babana. To a shahir malamai suka ce kaga a nan cewa makiyayi ne babana, duk da ba ta hanyar halal aka haife shi ba, ta hanyar haramun ne, amma dai Allah ya kuɓutar da shi Jurayj ta hanyar faɗar gaskiya. Faɗar gaskiyar nan shine jingina yaron zuwa ga ubansa. Suka ce kaga ashe dan an samu mutum ta hanyar ba ta hanyar shari'a ba, ba a fasa cewa wancan babansa. In ko babansa ne to me zai hana kuma ya ci gadonsa? Babu wani hujja da ta hana shi ya ci gadonsa. Saboda haka in har sun yarda sun yi aure kuma ɗan yana nan ɗansu ne, shine ubansa, ita ce uwarsa.
To akarmakallahu, wannan tambaya kuma cewa take, shin ya halatta a yi sallar nafila a masallaci bayan idar da sallar Juma'a?
Ya halatta, ya halatta. Annabi yakan yi a gida, yakan yi a masallaci.
To wannan tambaya kuma take cewa, da Allah malam a yi wa malamai limamai jan hankali da suke yin karatun sallah cikin nutsuwa, musamman sallar da ake bayyana karatu, amma a sallar da ake sirranta karatu suna gaggawa sosai har mamu ba sa iya kammala karatun Fatiha.
To kaga in har ta kai ba a kammala karatun Fatiha, ai wani irin karatu ake yi kenan? Idan ya zanto sallah azhar, liman zai karanta Fatiha, zai karanta wani abu na Alqur'ani ma ta yassara min Alqur'an, ka'ida ma takan yi tsawo. Sallar karatun surori na azhar suna yin tsawo, sai kuma masu biye musu shine na su ne na la'asar, ba su kai na azhar ba, amma dai su ma suna da tsawo. Rabi yakan tada sallah azhar har mutane su je awali. Awali shine kamar daga masallacin Annabi zuwa wajen Quba. Mutane sun san Quba, masu zuwa Umara. Mutum ya je ya dawo ya same shi a raka'ar farko. Yana tsawaita sallah a wannan abin nan. To a ce kuma mutum mamushi ya kasa karanta Fatiha, ai kaga kamar ma karatun ma ba yin sa ake ba. Idan har liman yana wannan, sai a ja hankalinsa. A ce to mu ba mu san me ake karanta mana a sallar nan ba. Gashi dai Fatiha ce ita ce rukuni da za mu karanta, amma ba mu kai ta ƙarshe ba ma, amma kai kayi Fatiha har kayi sura. To ko ina dai za ka karanta, ya kamata mu alal aƙalla a ce mun gama Fatihar. In ya so muna gama ma kai a ce kayi ruku. So wannan ba daidai ba ne. Kuma wasu karatun sirri sai suke ɗauka kamar saƙa karatun ne a zuciya, ba wai karatun ake ba. Wanda kuma duk wanda ya wannan bai karatu ba. Mutum ya zo ya yi kasake a sallar farilla, bakinsa bai motsa ba, harshensa bai motsa ba, kawai ya ruku'u. To wannan bai karanta Fatiha ba. Kawai ya riƙa saƙa Fatihar a ransa kamar gashi ne yana karatun, amma ba karatun yayi ba. Shi karatu ana son harshe ya motsa. Sai ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi. Ambatan Allah ana buƙatar harshe yana motsawa. Sai la yazalu lisanuka ratban min zikrillah. Kalimatani khafifatani ala lisani. Saboda duk zikiri, ambatan Allah, to ana buƙatar harshe ya motsa. To shine alamar kana yi. Shi yasa sahabbai suke cewa muna gane karatun Annabi sallallahu alaihi wasallam a sallarsa ta sirri da motsin gemunsa, bittirabi lihiyatihi. Saboda dai baki yana motsawa da gemu, kuma za a ga shi ma gemun yana motsi. Suka ce da haka muke gane Nabi yana karatu a sallah. Ma'ana baya ɗaga murya, motsin gemunsa muke gane karatunsa. Saboda haka ba daidai ba ne liman kawai ya riƙa yin karatun da ba karatu ba a matsayin kuma yana jan mutane sallah. Wannan ba daidai ba ne.
To wannan tambaya cewa
Amma sallar mutum idan ba ya san da, wato in ya san, in yana zaton cewa yana masa kyakkyawan zaton cewa karatun yake yi, in ya fahimci ba karatun yake ba, baya halatta ya bi shi sallah. Saboda in ka san sallar ma liman ba ta yi ba, ka bi shi, kai ma taka ba ta yi ba. Amma in kana da ƙudurci sallar liman ta yi, sai ka bi shi, to wannan sallar ka kai ta yi, ko da ta liman ɗin a haƙiƙa ba ta yi ba. Liman misali, liman ya fito ya shiga gaba yana sallah, ba ka taɓa kawo cewa wai bai da tsarki ba. To ya zanto bai da tsarki ɗin da gaske, ya ja ka sallah, kai sallah ka ta yi. Shi can da bai da tsarkin shi sallarsa ta shafa, amma ba ta shafe ka ba kai mamu. Na'am.
To malam, wannan tambaya kuma cewa take, shin idan mutum yana addu'a dole ne sai ya ɗaga hannunsa ko da yana cikin jama'a ne?
Ita shi ɗaga hannu a cikin addu'a min adabid du'a, yana da cikin ladubban addu'a. Yana cikin ladubban addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan bawa yana addu'a ya ɗaga hannu, Allah yana jin kunyar ya dada hannunsa ba tare da an sa masa ba. Ya dada hannunsa fa yau ba komai. Saboda haka shi ɗaga hannu yana daga cikin ladubban addu'a. Shi yasa hadisin Abu Hurairah Annabi ya faɗi mutumin da yake tsawaita tafiya, ya tsira safara, yarfa'u yadayhi ila samai ya rab ya rab. Kaga ce yana daga hannunsa yana addu'a. Saboda haka ba wai ci akai dole dole duk addu'ar da kai ba sai ka daga hannu. Ba in kai haka to ya ka zo da wani ladabi daga cikin ladubban addu'a, amma ba ci akai dole ne ba.
To malam, wannan tambaya kuma mai tambayar yake cewa ina aiki a hukumar lafiya a matsayin casual. Akwai lokuta idan NGO suka kawo kayan rabawa, shugabanni sukan cire wani kaso su raba tsakaninsu kafin a raba talakawa. Mu ma ana ba mu wani kaso. Shin halas ne mu karɓi wannan abu?
To ba zai hana ka karɓa, dama ba an kawo wani dan a taimakawa mabukata. Sai NGOs, ƙungiyoyi masu zaman kansu da suke kawo tallafi gurin wata ma'aikata, a ɗauka a baka a matsayin mabukaci.
To menene damuwar har ka ji cewa ko ba halal ba ne? Ba dalili za ka karɓa. Ko mutum ne zo wucewa ta gurin aka ce kai ma zo ka karɓa, zai iya karɓa.
To me wannan tambaya kuma cewa yake, malam, muna zuwa karatun yamma, kuma lokacin magariba yakan wuce har ta kai isha. Malaminmu yana cewa babu laifi a jinkirta sallah saboda karatu. Shin hakan daidai ne?
Ba laifi idan ya zanto sun haɗu, in suka ce za su sauka a je a yi karatu abin a dawo a sake karatun zai shiga wani yanayi, ko wasu ma daga nan su tafi, ko kuma abin da ake tattaunawa a kai abin ɗin fikirar ta tsitsinke. To ba laifi dan sun haɗu sun yi sallolinsu daga baya, ko su jinkirta magariba zuwa isha'i, duk babu komai wannan.
Na'am. To wannan tambaya malam cewa take, menene hukuncin ziyarar makabarta bayan yin addu'ar shiga? Kuma idan mutum ya je kabarin mamaci, da me ya kamata ya fara? Wace irin addu'a zai yi?
Aisha radiyallahu ta'ala anha ta tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama in ta je makabarta me za ta ce? Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ake ce da su assalamu alaikum ahlad diyari qaumin min almu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun, nahnu lakum antum lana salafun wa nahnu lakum tab'un wa inna insha Allah bikum lahiqun, nas'alu Allah lana wa lakum al'afiya. Sannan kuma duk abin da kaga ya zo maka na addu'a sai kai musu addu'a, ka roƙa musu gafara, ka roƙa musu rahama, ka roƙa musu tsira daga azabar Allah. Duk dai wata addu'a da mamaci yake buƙata sai kai masa. So ba a ƙayyade maka wata addu'a kuma daga nan ba, ce sai kaza za ka faɗa. Allahumma ighfirhu warhamhu wa'fu anhu, Allahumma ighfirhum warhamhum wa'fu anhum wa'afihim. Duk dai wani abu da ake wa mamaci sai ka ci gaba da yi masa na addu'a wanda ya zo bakinka insha Allah.
To malam, mai wannan tambayar cewa yake, na yi alkawarin yin azumi idan na samu biyan wata buƙata. To buƙatar ta biya na fara amma na kasa kammalawa. Shin zan iya ciyarwa maimakon cikawa?
Da yake nufi da ya kasa kammala, ya gaji? Ya gaji ko kuwa rashin lafiya ce ta bujuro masa? In kawai gajiya yayi, ya ebo da yawa, zai azumin wata 3 ko wata 4, yana ganin in ya kwaso da yawa Allah zai fi biya masa bukatarsa. Kuma Allah ya jarrabe shi sai ya biya masa bukatarsa, kuma sai ya ce yanzu ya gaji, bai isa ba. Dole sai ya yi azumin da ya ɗauka alkawari yau Allah. Allah ce yufuna bin nazar. Duk wanda ya alkawari zai yi wani abu da da'ar Allah ne, ba saban Allah ba, to annabi ya ce sai ya cika. Ce man nazara an yuti'a Allah falyuti'hu. Wanda duk yayi alwashin zai yi wa Allah da'a to lalle yayi. Duk abin da da'a ce, azumi, sadaka, umara, hajji, duk wani abin da ka ɗauka ka ce za ka yi, to in dai ba ya shiga hayyizul mustahil ba, abin da ba zai yiwu ba, a aikace ba zai yiwu ba, to shine wannan zai koma maganar kafara ko wani abu. Amma in dai abin zai yiwu, ka yi wannan alwashin, to dole ka yi shi, sai ko in saɓan Allah ne. Tun ya saɓan Allah ya alkawari zai yi, to ba zai bai halatta ya cika wannan alkawarin ba. Kuma shi bakance irin wannan, ka ce Allah yi min kaza, zan yi kaza, ba a san shi. Makaruhi ne. Makaruhi ne ka haɗa bautar Allah da biyan maka buƙata kai. Kai ma za ka ji kunya. Ka yi wa Allah alkawarin bauta masa, amma idan ya biya maka bukatarka, ma'ana in bai biya maka ba za ka yi. Ai za ka ji kunya. Eh, akwai nauyi. Ce Allah in kai min kaza ni kuma zan maka kaza. Wato walbani walbaka kenan. Wanda kuma ba haka ya kamata bawa ya mu'amalanci ubangijinsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irin wannan inna ma yustakhraju min al-bakhil. Annabi ya kirawo mai irin wannan halin da marowaci. Wato kamar yana wa Allah rowar da'arsa, ba za a iya fusgar wani abu na da'ar Allah daga wajensa ba sai shi ma ya fincini wani abu daga Allah. Ba ya dace ba. Akwai bakance wanda yake maftuh, ba ka alakanta shi da wani abu. Kawai ka ce kai kayi wa Allah alkawarin duk sanda ka samu kaza za ka fidda kaza kai sadaka. Ba ka alakanta shi da cewa shi kuma sai ya maka kaza ba. Wannan ba laifi. Wannan ba laifi. Amma tun farko ba daidai ba ne yin irin wannan. In kuma har ka yi, to.
To ya wajaba akan ka cika. Saboda haka in azumin wata 3 kai ce sai ka yi azumi, to sai ka yi azumin wata 3. In sallah ka ce sai ka yi raka'a 1000 kullum za ka yi raka'a 100, to sai ka yi wannan. Ba ka ce ka ga ba za ka iya ba, a'a, sai ka yi, ba magana ka ciyar.
Na'am. To akramakallahu, mai wannan tambaya kuma cewa yake, ina cikin bashi mai riba shekaru da dama, yanzu na daina karɓa amma ina cikin matsin tattalin arziki. Menene shawarar da za a bani domin in fita daga wannan hali?
To shawara kai ta tuba zuwa ga Allah, kuma dama Allah shi ya faɗi haka. Ce duk wani albarkar da kake hango a cikin riba Allah ya bice ta, ya haqqullahu riba wa yurbi sadaqat. Duk abin da aka ba aka karɓa na riba Allah yana bice haskensa, yana cire haskensa daga cikinsa. Saboda haka ake hani ga ta'amuli da riba, saboda riba yaƙi ne da Allah, fito na fito ne da Allah. Ce fa in lam taf'alu fa'zanu bi harbin min Allah wa rasulih. In ba ku daina ba, Allah ce to ku shelanta yaƙi tsakaninku da Allah da manzansa. Ya za a yi mumini ya ji sha'awar a ce wai ya shelanta wa Allah yaƙi, ce zai yaƙi da Allah, zai yaƙi da manzan Allah. To haka mai riba yake. Mutumin da yake harka da riba kamar ya buɗe ƙofar yaƙi ne tsakaninsa da Allah da manzansa. To ta ina zai albarka, ta ina zai samu nasara? Shi yasa ake gaya mutane su guji abin da yake riba. Kar ka ɗauka riba akwai ƙarama akwai babba. Wani sai ya ce maka ai ƴan riba ƴar kaɗan ce, ƴar kaɗan ce. Allah cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin. Ya ku waɗanda suke mu'minai, ku kiyaye Allah, ku kiyaye dokokinsa, ku guji abin da yayi saura na riba. Wato ma baƙi ko mun kankanta abin da yayi saura ko ya yake, in dai a cikin kuɗi akwai shi ko ya yake yayi saura, Allah ce ku guje shi in har da gaske ku mu'minai ne. Kaga ashe alamar imanin ku na gaskiya ne shine ku guji riba ko mun kankantarta. Yayin da mutum ya yarda cewa shi zai ta'amuli da riba saboda abin da ake kwaɗaita masa, da cewa in ka karɓi bashin nan za ka iya yin kaza, za ka iya yin kaza da shi, ɗan abin da za ka ɗan mayar na riba ƴar kaɗan ce, Allah sai ya jarrabe shi ya gani. Saboda haka ba daidai ba ne ka tuba, ka koma ga Allah, ka yi ta istighfari, kuma ka ɗauka cewa wannan jarrabar da yake maka bayan tuban da kai yana kankare maka wasu abubuwa ne na laifuffukan ka da ka ɗauka masu girma. Saboda haka ka yi haƙuri da abin da Allah ya jarrabe ka da shi na matsatsi, na tari, na rashi. Ka ɗauka cewa Ubangiji yana maka haka ne don ya kankare maka wannan laifin da ka zauna a cikinsa tsawon lokaci.
Akramakallahu, mai wannan tambaya kuma cewa yake, ina kasuwanci ta online ba tare da shago ba. Ina saka kaya a status, idan mai siya ya turo kuɗi sai na cire riba ta in biya mai shagon da yake da kayan. Shi mai siya ya san kayan ba nawa ba ne. Shin wannan kasuwanci halal ne?
Mun sha magana akan wannan cewa ba ka sayar da abin da ba naka ba, kuma ba da izinin mai kayan ba, ba shi ya baka tallar sai ce sayar mun da kaza ka karɓi kuɗin ka kawo in baka naka kasan a ciki ba, ko ga kuɗi kayana da kuɗi kaza ka ƙara ribar ka ka sayar ka zo ka karɓa ka ba mutum. Ba da wannan yarjejeniyar ba, kawai haka kaga kaya na sai da kayansa ka zo ka ɗora kayan akan status ɗinka ko ka sa a Facebook ɗinka ko wani platform ɗinka kana tallarsa. Wasu su zo su baka kuɗi, kai kuma ka je ka ɗauka daga cikin kuɗinsu ka sayo kayan ka riƙe riba. Ya za a yi ka ɗauki kuɗin mutum ka sayi kaya kuma ka ɗauki riba a ciki? Ai shi riba ta kayanka ne ko wanda mai kayan ya amince maka, amma in baka kuɗi da kuɗi na kuma ka ci riba, ba a haka, musulunci ba a haka. Sannan abin da duk ba naka ba akwai garari ka sayar da abin da ba naka ba. Kana iya sayarwa wani ka karɓi kuɗinsa ka je an ƙara kuɗi. Za ka dawo gurin mutum ne ka ce ƙara maka, wanda kuma haka ake yi. Ƙarshe rigima ta kaure, ya ce shi ya riga ya saya zai ƙara kwabo ba. Sai kuma ka ce in bai ƙara maka ba za ka sayar masa ba, saboda ka je an samu ƙari. Ko ka je a ce babu ya ƙare wannan abin da kake, ka kuma riga ka karɓi kuɗin mutum, ka je kawo masa wanda ba shi kuka yi ba. Duk wannan shari'a ta toshe wannan ƙofar don ka a samu irin wannan rigingimu. Duk abin da zai haddasa wata husuma, wata rigima, wata ƙaddama, shari'a toshe wannan hanyar take, hana wannan abin take. Saboda haka baya halatta mutane su ga ɗaukan kayan jama'a, kayan kamfanoni suna ɗora akan status, suna talla, suna karɓar mutane su je su cire riba. Wai ka cire riba, riban me ka sayar? Ba kayan ka ka sayar ba.
Na ma kake da riba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ribha malam wala ribha malam yadman. Nabi ya hana mutum ya ci ribar abin da baya da zaman ɗinsa, baya da asararsa. Yau da ka karɓi kuɗin nan sai ka je shagon, sai aka ce maka shagon na yayi gobara. Duk abin da ya ƙone a shagon nan baka da asara ko kwabo a ciki. Amma yanzu gashi nan kana ƙoƙarin cin ribar kayan shagon. Abin da baka da asararsa ta yanzu kuma zaka ci ribar sa. Al-ghunmu bil ghunmi. Ce ana samun riba abin da ake iya samun asararsa ne. Aka samu asara za ta shafe ka. To haka nan ribar ma aka samu sai ta shafe ka. Na'am.
To akarmakallahu, mai wannan tambaya yake cewa akwai wata kalma da ake cewa addini saɓanin hankali, ko dai yana maganar shari'a ne a nan. Menene ma'anar wannan magana?
Wannan ba gaskiya ba ne. Shari'a ba ta saɓawa lafiyayyen hankali. Shari'a takan zo da wani abin da zai ɗimauta hankali wani lokaci. Hankali ya ɗimauce ya kasa gane me yasa aka ce kaza, me yasa aka ce kaza. Kuma da zarar aka zo aka yi masa bayani, aka fayyace masa kaga kaza an ce hukuncinsa kaza saboda kaza saboda kaza, sai kuma hankalin ya dawo, sai ka fahimci inda abin ya sa alƙibla. Amma wai sai hannun riga. Don haka ne me yasa Allah in ya faɗi abu sai ya ce la'allakum ta'qilun afala tatafakkarun. Ce me yasa ba za ku hankalta ba, ba za ku yi tunani ba? Inda a ce Allah yana zuwa da addinin da yake saba wa hankali, to ka kawo abin da ya saba hankali na kuma ka ce yi tunani. Kaga sai zama akwai bambara kwai, an kira ka kai tunani akan abin da daman Allah ya san ya saba wa hankalin. Shi yasa addini baya zuwa da abin da zai saba wa hankali ko shari'a, sai dai ya zo da abin da zai ɗimauta hankali ya kasa gane wajahinsa. Abin da cewa Abul Ala al-Ma'arri wani makaho ne mawaki. To mawaka sautari za ka ga fi kulli wadin yahimun, suna ɗimowa cikin kowane irin kwazazzabo su ga maganar da ba ta su ba. Sai yake cewa yadun bi khamsi mi'inin asjadin fudiyat ma bala haqutiyat fi rubu dinari tanaqudun ma lana illa as-sukutu lahu wa nasta'izu bi maulana min an-nar. Haka aka ce yana faɗa shi Abul Ala al-Ma'arri, yake cewa hannu wanda ake ba da dinari 500 hannu ɗaya, in wani ya yanke ma mutum hannunsa diyarsa dinari 500 ita shi za a bayar a matsayin fansa. To ya za a yi kuma shari'a ta ce in ka saci rubu'u dinari, 1/4 na dinari, 1/4 na dinari, bai kai ma dinari ɗaya ba, kuma a kama a yanke wannan hannun. Hannun in wani ya yanke shi sai an ba da dirhami abin nan dinari 500. Amma yanzu a zo a ce ka saci rubu'in dinari 1/4, kwata na dinari, kuma an kama wannan hannun mai an yanke. Sai yake cewa tanaqudun, wannan akwai tufka da warwara. Sai ce ba abin da za mu iya yi sai dai mu yi shiru. Kaga yana sukan shari'a da cewa ta yi tufka ta yi warwara. Wannan shari'a ta ce an fanshi hannu da dinari 500, a nan kuma ta ce in an saci rubu'in dinari a yanke hannu. To shine sai yake faɗar haka, wato kaga hankalinsa bai ɗauka ba kenan. Sai wani ya bashi ansa, yake cewa izzul amanati aghlaha fa arkhasaha dhullul khiyanati fafham hikmatal bari. Ci izza ta amana da hannun ta kasance mai amana ce, ba ta taɓa kayan kowa, sai sa ta yi tsada. Nan kuma da ta ci amana ta yi sata sai ta kaskanta, sai zama na rubu'u dinari an yanke saboda ta zama ba ta da amana. Kaga sai ya fito masa da abin da hankali yadda zai gane lokacin da aka ce sai an biya kaza an yanke ta, lokacin hannu ne mai daraja, hannu ne da ba ya taɓa kayan kowa, yana nan da mutuncinsa. Amma lokacin da ka sa hannun nan ka ɗauki kayan wani, to ka ƙasƙantar da hannun, yanzu bai da daraja. Da zarar kayan nan da ka ɗauka ya kai rubu'u dinari aka samu shaidu ko ka tabbatar ka yi satan nan, sai a yanke shi. Saboda haka komai da ka gani a shari'a yana ta akwai hikimar da ta sa Allah ya yi. Sai dai ba lalle ba ne kai lokaci ɗaya ka gano hikimar. Wani abin sai ka an tafi an tafi sai a gaya maka. Kuma babbar hikima ka zamo bawan Allah a cikin abin da aka saka kai. Babbar hikima ka ji cewa kai ai ashe lalle bawan Allah ne. Allah ce mai sallar azhar raka'a 4, mai la'asar 4, mai magriba 3, mai isha'i 4, mai asuba 2.
Sai ka zo ka ce me yasa azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku? Me yasa ba za su zama azahar uku, la'asar uku, magariba uku ba? Me yasa ba za su daidaita ba? Ko me yasa ba za su ce biyar biyar huɗu ba? Me yasa ba za su zama asuba huɗu ba? A yi lokacin mun tashi da ƙarfin mu, mun yi bacci mun huta, me yasa ba za mu yi huɗu ba? Sai mu biyu. To kaga a nan za a iya gaya maka cewa Allah ya ce ka yi su a haka dan ka ji cewa kai bawan Allah ne, yadda yake son ka haka yake so kai. Wanda ita hikimar ubudiyya din, ka ji ce kai bawan Allah ne, yadda Allah ne yake so ka yi, ka yi shi a haka, shine hikimar. Ba kai yadda kwakwalwarka take baka ba. Saboda haka ba daidai ba ne ka zo ka ce wai shari'a sabanin hankali. Wani hankali sai dai in ba lafiyayyen hankali ba. Na'am, wani lokaci abin zai iya ɓacewa mutum, amma kuma baya hana wasu su gano abin da ya sa shari'a ta ce ai kaza ko ka ai kaza.
Na'am. To malam, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Fatawoyin Rahama na wannan lokaci. Sai dai za ku iya aiko da naku saƙonnin tambayoyin ta kan hanyoyin da ake aiko da saƙon, wato hanyar aiko da rubutaccen saƙo ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma ta kan adireshin imel na fatoyinrahama@yahoo.com da shafin Fatawoyin Rahama da ke kan shafinmu na sada zumunta na Facebook. A madadin shehin malamin namu, Farfesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo OON, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da ke Kano, wanda kuma yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, ni Mubarak Hamza Adamu da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi.